In ka ji irin mace irin wannan tana cewa kaza, tana cewa kaza, a sami mai daraja, mai nagarta, mai kuɗi, mai abin yi, wanda zai iya riƙe sai fito ya aure ta. Wannan ba ƙaramin jihadi ga musulunci ba. Fi sabilillahi, mace ta tsaya shekara 1, shekara 2, 30, 40, tana so ta yi kwantai. Aka ce makaho ga ido ya ce da wari, da ta samu wanda take so, in lallaɓa ne zai lallaɓa ta, in kuɗi ne da shi yake take so zai bata. To wallahi da ta samu wannan ita ma duk ba ta faɗa ba. Amma akasin da ake samu, matsatsin rayuwar da ake ciki, ta duba, ta hanga, ta hango, ta je ta faɗa a hannun da bai dace ba, tana so kuma ta koma ta yi auren ya ƙi samuwa, duk wanda ta cafke sai ya gudu ya zille. Da haka idan ta tashi da wannan baƙin cikin da wannan ɓacin ran da wannan hasada ɗin, ba abin da ba ta faɗa ba. Amma abin da ke so, irin wannan abu ne da ya kamata a zauna a janyo hankalin su, a mata nasiha, kuma a samu wanda za su yi volunteer. In ka ji irin mace irin wannan tana cewa kaza, tana cewa kaza, a sami mai daraja, mai nagarta, mai kuɗi, mai abin yi, wanda zai iya riƙe sai fito ya aure ta. Wannan ba ƙaramin jihadi ga musulunci ba. Aure musulunci ya ba da shi, ya tabbatar da shi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, amma akwai wanda ake kira miji. Shi fa miji mutum ne halinsa daban. Wani mijin yana bin abin da Allah yake so da manzansa a cikin aure, wani mijin baya bi. Haka ita ma macen take. Da haka filuwa ta namiji ya kasa yin abin da ya kamata a cikin aure. Da haka ba auren zaka muzanta ba, ba mazan gaba ɗaya zaka muzanta ba. A'a, ciro halin da ake mara kyau, wannan halin zaka muzanta. Sannan mu je mu duba, fi sabilillahi, mace ta tsaya shekara 1, shekara 2, 30, 40, tana so ta yi kwantai. Aka ce makaho ga ido ya ce da wari. To dai ya zama na makaho ya ce baya son ido wanda an san ƙarya yake. To ita ma macen ta kasa samun wanda take so. Da ta samu wanda take so, in lallaɓa ne zai lallaɓa ta, in kuɗi ne da shi yake take so zai bata, in girmama ne zai girmama ta, in darajawa ne, in sana'a, to wallahi da ta samu wannan ita ma duk ba ta faɗa ba. Amma akasin da ake samu, matsatsin rayuwar da ake ciki, ta duba, ta hanga, ta hango, ta je ta faɗa a hannun da bai dace ba, tana so kuma ta koma ta yi auren ya ƙi samuwa, duk wanda ta cafke sai ya gudu ya zille. Da haka idan ta tashi da wannan baƙin cikin da wannan ɓacin ran da wannan hasada ɗin, ba abin da ba ta faɗa ba. Kullum ni abin nake nufi, abin da yake so mu gane, al'umman nan fa ta mu ce gaba ɗaya. In zai zama na ba mu da aiki sai zagin wannan da zagin wannan, ba wanda yake duba laifin da ya da zanubansa da abin da ya kamata ya gyara. Kullum hankilon ka ce wane bai iya ba, wane bai iya ba, wanda zai iya. Amma abin da ke so, irin wannan abu ne da ya kamata a zauna a janyo hankalin su, a mata nasiha, kuma a samu wanda za su yi volunteer. In ka ji irin mace irin wannan tana cewa kaza, tana cewa kaza, a sami mai daraja, mai nagarta, mai kuɗi, mai abin yi, wanda zai iya riƙe sai fito ya aure ta. Wannan ba ƙaramin jihadi ga musulunci ba. Amma ba duk bayanin da za ta yi, ba fa wanda zai fito fa wanda take so ya ce to ni zan yi shahada na aure ta, amma sai ya koma gefe shi ma zagi, daga nan ayi posting kaza, daga nan ayi posting kaza. Wannan duk da ba kai wuƙa ne. Ya kamata mu sani duniya ta ci gaba, wannan social media nan akwai abin da bai ma dace ka dan kai shi ba. Kullum ba wai addu'a muke ba ko kirari muke ko cewa muke a dinga tambaɗa ko tankaɗa ko baɗala akan titi. Ya kamata mu gane, innal ladina yuhibbuna an tashia al-fahishata fil ladina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah. Alfashan nan a ta maimaita, a ta maimaita, a ta maimaita, babu kyau. Auren nan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan aure sunna ta ce, wanda ya ce ba shi ba sunna ta, ba ni babu shi. Inda ma aka ce mace za ta iya zama da aure ba aure sai ta kame kanta, ko shekarunta sun ja, ko kuma ya zama na macen tana da wani problem na ba za ta yi aure ba. Amma ya kamata mu gane aure kamar CA ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aure rabin addinin sa ya cika, ya yi tsoron Allah akan rabi. In na yi magana CA shine jarabawa ce za a yi, 40% ne CA, 30% ne CA, sannan jarabawa over 70 ce. Da haka idan kana da CA ka fi garantin za ka ci. In baka da CA kuma za ka fara yin daga scratch. Kamar baka da CA ne ka zo jaraba over 60 ka amsa question ɗaya, kai ka san ba za ka ci ba. Amma idan kana da CA mai kyau ka zo ka amsa kan question 1, question 2, da izinin Ubangiji za a ci. Dan haka ya kamata mu gane aure a musulunci CA ne, ƙarin maki ne. In kai sallah kana da aure ka fi maki, in kai azumi kana da aure ka fi maki, in kai sadaka kana da aure ka fi maki, in kai azumi ko aikin hajji ka fi maki. In kun baka da aure za a baka ladanka, amma bai kai da mai aure ba, saboda akwai responsibility da ya kamata ka ɗauka baka ɗauka ba. Shi auren nan responsibility ne, akwai abubuwan ɓacin rai da yawa, akwai abubuwan damuwa da yawa, akwai abubuwan nauye-nauye. To waɗannan da ayyuka ne na lada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk sallata da azumina da zakata da sunkuye sunkuye na da duk abin da zan yi saboda Allah ne. To auren ma kai saboda Allah shine babban matsalar da muke samu. Auren nan ba a yi dan Allah saboda Allah.
Kowa ya samu wani material benefit, wani hidden agenda, wani interest ya ɓoye a cikin auren. Shi sa aka yi auren. In kaga interest ɗinka baya favoring, to sai ya gani ya zama is not viable, sai ga abubuwa suna tashi suna tsalle.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.
Gudu ya zille da haka. Idan ta tashi da wannan bakin cikin da wannan bacin ran da wannan hasada din, ba abin da ba ta faɗa ba. Kullum ne abin nake nufi, abin da yake so mu gane, al'umman nan fata mu ce gaba da in zai zama na ba mu da aiki shi zagin wannan da zagin wannan, ba wanda yake duba laifin da ya da zanubansa da abin da ya kamata ya gyara. Kullum hankilon ka ce wani bai iya ba, wani bai iya ba, wanda zai iya. Amma abin da ke so, irin wannan abu ne da ya kamata a zauna a janyo hankalin su a mata nasiha, kuma a samu wanda za su yi volunteer. In ka ji irin mace irin wannan tana cewa kaza, tana cewa kaza, a sami mai daraja, mai nagarta, mai kuɗi, mai abin yi, wanda zai iya riƙe sai fito ya aure ta. Wannan ba ƙaramin jihadi ga musulunci ba. Amma ba duk bayanin da za ta yi, ba fa wanda zai fito fa wanda take so ya ce to ni zan yi shahada na aure ta, amma sai ya koma gefe shi ma zagi, daga nan ayi posting kaza, daga nan ayi posting kaza. Wannan duk da ba kai wuka ne. Ya kamata mu sani duniya ta ci gaba. Wannan social media din akwai abin da bai ma dace ka dan kai shi ba. Kullum ba wai addu'a muke ba ko kirari muke ko cewa muke a dinga tambada ko tankaɗa ko badala akan titi. Ya kamata mu gane, innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladina amanu lu'inu fid dunya al akhirah. Alfashin nan a ta maimaita, a ta maimaita, a ta maimaita, babu kyau. Auren nan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan aure sunna ta ce, wanda ya ce ba shi ba sunna ta, ba ni babu shi. Inda ma aka ce mace za ta iya zama da aure ba aure, sai ta kame kanta ko shekarunta sun ja ko kuma ya zama na macen tana da wani problem na ba za ta yi aure ba. Amma ya kamata mu gane aure kamar CA ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aure rabin dinin addinin sa ya cika, ya yi tsoron Allah akan rabi. In na yi magana CA shine jarabawa ce za a yi, 40% ne CA, 30% ne CA, sannan jarabawa over 70 ce. Da haka idan kana da CA ka fi garantin za ka ci. In baka da CA kuma za ka fara yin daga scratch. Kamar baka da CA ne ka zo jaraba over 60 ka amsa question ɗaya, kai ka san ba za ka ci ba. Amma idan kana da CA mai kyau ka zo ka amsa kan question 1, question 2, da izinin Ubangiji za a ci. Da haka ya kamata mu gane aure a musulunci CA ne, ƙarin maki ne. In kai sallah kana da aure kafin maki, in kai azumi kana da aure.